Abinci dai ya maka daɗi.
Wannan duk wani wayo ne.
Gaskiya dai to na fahimci dalili da isa kike son nan.
Ka yarda da daɗi?
Wannan mata da dambu take.
To ka daina ganin laifina. Da ai ni na ga guri.
Kuma kin san me zai burge ki? Ko kin san wannan dambun ba wata tsohuwa ce ke dafa ba, wata zankaɗeɗiyar budurwa ce a gidan take dafa wannan abincin?
Budurwa kuma? Ya aka kasan budurwa ce take dafa, kai da kace min matar gidan ce take girkawa?
Kin san me ya faru? Manta ne ban faɗa miki ba. Ai ranar da kika ce kina jin ƙanshin shinkafan nan na zagaya, da na je ai ban samu matar gidan ba. Saboda haka sai wata budurwa ta ko na ce mata mai gidan nake nema, ta ce mai gidan ya rasu, sai ta ce mun me nake nema, sai na mata bayani, sai ta ce to mamarsu ba ta gida, ta tafi kasuwa. Amma tunda abincin dama ita take dafawa, bari ta ɗebo min, ta ɗebo ta bani. To ba da zan tafi, kin fahimci abin.